Malam, cikin hikimar Annabi, malam ya koya mana addu'ar mu kuɓuta daga hassada, sannan kuma ya koya mana addu'ar mu samu kariya ga hassada. Shi bala'in ciwon hassada, ko ka kamu ko a jefa maka shi. Wallahi malam, idan mai hassadan ya sare ka, baka da kyakkyawan azkaru, baka karanta Falaki da Nasi da Qul Huwallahu kafa uku uku bayan magariba da bayan isha'i, in suka sa ka a gaba suka danne ka fa, ba lalle ka tashi ba. Wa usalli wa usallimu ala khatamil anbiya'i wal mursalin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Uwana musulmi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara a cikin rayuwar duniya haɗuwar sharri da alheri, da gaskiya da ƙarya, haɗuwar mummunan abu da kyakkyawa. Yakan haɗa alheri da alheri da falala wuri guda, sai ya sakayya ga wanda ya samu wannan alherin da gidan aljanna, kamar yadda kuma sharri da munafurci da tsiya tana iya haɗuwa akan mutum ɗaya, sai kuma Allah ya jefa shi a cikin wuta. Ka nemi Allah ya haɗa maka alkhairi a tattare da kai. Yakan haɗa kuma alheri da sharri, to sai ya sa ɗan adam ya yi ƙoƙari ya rinjayi alherin, sai ya rinjayi sharrin da ke tattare da shi. Kamar yadda ɗabi'ar mu ce, muna iya yin daidai, muna iya kuskure, amma daman imanin shine ya za ka yaƙi zuciyarka ka fi ƙarfin sharri, kada sharrin ya rinjaye kai, kai ka wuta. Mummuna abu da kyakkyawa yakan haɗu, liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib. Ku sani, hanyar zuwa gidan aljanna a cike take da matsaloli da damuwowi da ramuka da tuntuɓe. Daman an kewaye aljanna da abubuwan da duk ɗan adam baya so. Katangar aljanna dukanta Allah ya zo kewaye ta, sai ya kewaye ta da abin da ɗan adam baya so ya yi. Da mai imani a cikinmu shine zai daure ya aikata abin da zuciyarsa ba ta so ɗin don ya samu shiga aljanna, kamar yadda aka kewaye wuta da abubuwan ɗan adam yake sha'awa, yake so, tsiya, ɓarna, fasadi, sai Allah ya kewaye katangar wuta da wannan abubuwan saboda jarrabawa da ibtila'i. Wanda ya bi budurwar zuciya ba nunanniya ba, ya aikata abin da ransa yake so da zuciyarsa take so, sai ya halaka, sai ya gan shi a cikin wuta. To daga cikin matsaloli da ɗan adam ke rayuwa da su a wannan duniya a ƙarƙashin jarrabawa shine matsalar hasada. Huɗubar gaba ɗaya tana magana ne akan ciwon hasada. Allah ka raba mu da shi. Kuma yana cikin manyan matsaloli. Me yasa ya zama manya? Saboda yana cikin kaba'irul zunub. Me yasa ya zama haka? Saboda yana hana mutum ya shiga aljanna. Duk masifar da za ta hana ka shiga aljanna ai babba ce. Shi yasa Ibn al-Qayyim ya kamanta wato san zuciyar ɗan adam da bin hasadarsa kamar wani shamaki ne da zai hana mutum ya samu rahamar Allah. Menene hakikanin ma'anar hasada? Shine ni'ima da Allah ya yi wa wani, wani nan kowaye ne, ka yi burin ka ji a ranka me yasa wani ya samu wannan ni'imar ta kome kuwa, inda ni'ima ce. Da zarar ka ji zuciyarka tana tambayan kanta ko tana tambayan Allah me yasa ya ba wa wani kaza, me yasa ni ban samu ba, har kake jin haushinsa ko kake jin haushin wani saboda wannan, to ka kamu da ciwon hasada, ka tafi asibiti. Duk ɗan adam da ka gan shi Allah ya masa wani abu, ba fa shi yawa kansa ba, Allah ne ga dama ya bashi. Allah yakan mai da uba talaka ɗa ya zama mai kuɗi, kamar yadda Allah yake mai da ɗa basarake Ubansa kuma ya zama bafaji ko ya zo ya gaishe shi. Allah yakan mai da aboki jahili abokinsa mai ilimi. Haka Allah ya ga dama ya shirya rayuwar, wani yana sama, wani yana ƙasa. Duk baƙin cikin da za ka yi, baka isa ka canja wannan ƙaddara kauniya da Allah ya ƙaddara faruwar rayuwar duniya akan haka ba. Dole wani sai ya fi wani, ko a ilimi, ko a tsoron Allah, ko a wadata, ko a rufin asiri, ko a lafiya, ko a iya magana, ko a basira, ko a ganewa. Za ka haifi 'ya'yanka uwa ɗaya uba ɗaya, sai ka ga ɗaya ya fi ɗaya ganewa. Laifi yayi wa Allah, haka Allah ga dama. Kuma Allah ba a tambayansa akan abin da ya yi. Ba wanda ya isa ya ce wa Allah dan me. Ka ɗan ranka akan wani abu shi kake so, sai Allah ya cire alherin a kansa sai ya sa kan wani. Sai ka ce ba shi ka nema ba, Allah kuma ya ce shi ya so. Da ka fahimci wannan da ka huta. Da ka duk wanda ka ga ya fi ka, sai ka tuno Allah, haka Allah ya ga dama, shikenan. Ko a ilimi, ko a wadata, ko a lafiya, ko a rufin asiri, ko a sarauta, ko a mulki, ko ma a meye. Duk wanda yake burin wata ni'ima ta tafi daga kan wani ta dawo kan shi, to ya zama mai ciwon hasada, kuma ya zama yana tattare da matsala a rayuwarsa. Kuma wallahi malam mai hasada baya hutu, kullum a wahale yake. Saboda duk ran da ka fita bakin titin nan sai kaga wanda ya fi ka. Da ma ana nunawa ma da sai kaga wanda ya fi ka tsoron Allah wajen ɗari nawa. In dai zaka wata a gidanka, kai a gidanka sai Allah ya tayar maka wanda ya fi ka. Ɗanka sai riga ka shiga aljanna, ɗanka sai fi ka lafiya, ɗanka sai fi ka walwala. Dan me? Shi bawan Allah ne, haka Allah ya dama ya zaba. Wanda yake da hassada yana cewa ya shirya zai yaƙi Allah akan abin da Allah ya ƙaddara ne. Masu ilimi ya kamata su gane wannan, masu tsoron Allah ya kamata su fahimci haka. Masu kuɗi, masu wadata da suke alfahari da fada da juna da ƙiyayya da masu mulki, da sun gane wannan da sun huta. Alhamdulillah akan abin da Allah ya mun, nagode wallahi. Shikenan, kai ya baka da yawa ba komai, ni kuma ya bani iya daidai ni. Shikenan. Wani shi ɗaya ubansa ya haifa, shi ɗaya, shi kuma ya zo ya yi ta haihuwa, ya ta haihuwa, sai da ya nemi ‘ya'yan nan sun masa yawa sun ishe shi. Amma ubansa ba wanda ba yanda bai nemi waninsa ba, haka ubansa ya mutu, wallahi shi kaɗai ya bari a duniya. Akwai misalai da yawa, ko ba a ja maka aya da hadisi ba, da kana da hankali da ka gane. Da haka duk mai hankali a cikinmu ya kamata ya sani cewa ita fa hassada burin Allah ya kautar da wata ni'ima ne da ya ba wani, kamar yadda Ibn Hajar ya faɗa, kamar yadda Imam Nawawi shi ma ya faɗa, yace sawa'un kana ni'ma diniya ko ni'matu dinin aw duniya. Ashe ana iya mutum hassada akan ni'imar addini ma malam, hada addini. Haka Nawawi ya faɗa, za a iya maka hasada akai, baka sani ba. Dan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya, shi ya sha nono ya bar maka, ko kai ka sha ka bar masa, ta wuri ɗaya kuka fito, wallahi zai iya maka hasada na kawo wuka a kashe. In baka shirya wa zaman duniyan baka tafi makaranta. Wani ya ce ba da matsala a rayuwata illa yan uwana yan ɗakinmu. Aka ce wanda ba yan ɗakin ku ba, ya ce su na fi zaman lafiya da su. Na'am, na'am. Da haka duk mai hankali a cikinmu ya kamata ya gane menene zai hana shi samun rahamar Allah. Daga cikin wannan abubuwan akwai hasada. Datti ne, ƙazanta ne. Idan ta kafu a cikin zuciyar ɗan adam, lalata zuciya take, kuma irin lalace wanda ba a tsammanin warakarta sai dai taufikin Allah Tabaraka wa ta'ala. Jama'a, hasada tana da tasiri a zuciyar ɗan adam. Hasada tana da tasiri a addinin ɗan adam. Hasada tana da tasiri akan iyalan ɗan adam. Hasada tana da tasiri akan zamantakewan ɗan adam da abokanan shi. Hasada kuma tana cikin abubuwan da suke hana mutum alheri.
Hassada ita ta jarrab, wato ta shiga cikin zuciyar Iblis har ya zama Iblis, ya zama shaidan, shugaban tsinannun duniya, batattun duniya. Mai ya lalata shi? Hassada. Gawa ga annabi Adam. Ya tumci Allah, dan me yasa Allah zai zo ya halicci annabi Adam a bayansa kuma ya fifita shi a kai? Shine karatun anan ya kare kawai. Daga duk wanda irin guma hasada, kar ya taba tsammani ya hau hanyar ƙwarai, ya hau hanya ce ta halaka da bala'i. In ya fi kowa sallah unguwar kuwa, yaƙi ake sosai. Shi sa Qur'ani ya ce wa min sharri hasidin idza hasad. Kuma ka sani, hasada fa in ana maka ita kana iya kamuwa da ciwo. In ana maka ita, wanda yake da hasada wallahi har ruqiya ake masa, a zaunar da shi sharkaf, ya ta zuba mai karatun Qur'ani, ana watsa masa ruwa, yana ta numfashi, wallahi saboda ciwon hasada. Abu na biyu, shi din mai yin hasadar yakan iya kwanciya akan gado sharkaf da jinya, ai ta magani, a kasa gane me yake damunsa. Likita ba zai iya gane ba, ciwon hasada ne yake damun, saboda duk lokacin da ya fita bakin ciki yake damun shi. Da yawa akwai wanda suna kwanciya a asibiti an kasa gane wani ciwo ya kwantar da su, wallahi ciwon hasada ne. To kuma likita bai da microscope da zai iya gano ciwon, bai da ilimin da zai iya gano ciwon, sai dai al'ulama'ur rabbaniyun. Irin wannan ku yi masa ruqiya, ku yi masa wa'azi, da ya dawo hanyar Allah za ku ga ya ɗau sai ce wallahi har mutuwa ake akan hasada malam. Idan bakin cikin ikulle ka ikulle ka, zuciyar ta tafasa ta tafasa, sai ka ji pop, sai a ce ai wani ya samu heart attack. Me sababin heart attack? Likitan ba zai iya ganewa ba, zai ce dai heart attack ne, ya tafi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Iblis halakar da ya da tabewar da ya ga baki ɗaya saboda ya yi wa annabi Adam hasada ne. Kuma yau ga ta gabar har yanzu fa bai haƙura ba fa. Bayan ya gama annabi Adam ɗin ya fitar da shi daga aljanna, ya ce wa Allah, hadha alladhi karramta alayya, wannan da ka fifita shi a kaina, la ahtanikanna dhurriyyatahu illa qalila. Yace sai na halakar da zuri'arsa gaba ɗaya da za ta rayu a duniya, ni kuma sai na halakar da ita sai dai kaɗan. Allah ya ce haka ne, inna ibadi laysa laka alaihim sultanun illa man ittaba'aka min al-ghawina. Shin bayina akwai wanda na ware baka da ƙarfi a kansu sai dai halakakkun da za su bi ka. Allah inuna fa tashin alkiyama ka ɗauko aiki babba a kanka, ka tuba. Shi sa malam cikin hikimar annabi malam ya koya mana addu'ar mu kuɓuta daga hassada, sannan kuma ya koya mana addu'ar mu samu kariya ga hassada. Shi bala'in ciwon hassada ko ka kamu ko a jefa maka shi. Wallahi malam idan mai hassadan ya sare ka, baka da kyakkyawan azkaru, baka karanta falaki da nasi da kul huwallahu kafa uku uku bayan magariba da bayan isha'i, in suka sa ka a gaba suka danne ka fa ba lalle ka tashi ba. Da ba dan mai hasada yana da sharri ba a ce ka nemi sharrinsa? Ha? Ashe Allah ya tabbatar da mai yi maka hasada yana da sharri. Kar ka ce na fi ƙarfinsa bai isa ba. A'a, ka dage da zikiri da safe da yamma. Wallahi duk wanda baya zikiri ya shirya wa duk wata masifa da za ta iya rungumarsa. Allah ya saka wa annabi da alheri, ya ba mu duk wani maganin tsiya, ya kuma kare mu da addu'arsa. Da haka ya ku yan uwana, ina tunatar da kaina, ina tunatar da ku wannan mummunar ɗabi'a, hali mara kyau wanda hatta 'ya'yan annabawan Allah ya jarabe su. Kisan kai na farko da aka fara yi ta dalilin hassada aka yi shi, dan gidan annabi Adam da Ƙabila da Habila, duk kun san kissar. Ɗaya ya kashe ɗaya. Me yasa ɗayan ya kashe ɗaya? Saboda hassada, saboda ƙiyayya. Kuma Allah ya sa shi ya shiga wuta, kamar yadda Allah ya bada labari: watlu alaihim naba bani adama bil haqqi idh qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al akhari. Dukan su suka yi aiki na neman kusanci zuwa ga Allah, Allah ya karɓi ɗaya, ya ga zuciyar ɗaya ya karɓa, ɗayan kuma bai karɓa ba. Da aka ƙi karɓan nasa kawai sai haushi ya kama shi, me yasa aka karɓi nawa ne ni ba a karɓi nawa ba? Kaji me yasa wane ya fi ni?
Me yasa wane yake kaza? Me yasa wane yake kaza? Me yasa wane? Malam tuham, mai hasada tuhumomi yake dangantawa Allah bai sani ba. Dan wannan wanin da ya zama abin da ya zama, ai Allah ne ya bashi. To haka dan annabi Adam ya faɗa. Allah ya bawa ɗaya ɗaya ya ce inna ma ya taqabbalu Allahu minal muttaqin. Ai mai tsoron Allah shine Allah yake karɓa da gare shi. Sai ya ce to sai na kashe ka. Yace la in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadi ilayka liaqtulak. Lash, in har ka miƙe hannunka ka shimfiɗa don ka kashe ni saboda hasada, ni ba zan kashe ka ba, ni ba zan kashe ka ba. Allah baya son zalunci, kuma ni ina jin tsoron Allah, kuma ina so ka kashe ni. In ka kashe ni ka ɗauki zunubina da zunubinka. Daga nan aka ce duk wanda ya kashe wani, to laifin da wani da ka kashe ya ɗiba a duniya gaba ɗaya za a ɗebo a loda ma, kuma da naka laifin a kanka, ka shiga uku. Inni uridu an tabu'a bi ismi wa ismika fatakuna min ashabin nar wa dhalika jazaa'u adh-dhalimin. Fatawwa'at lahu nafsuhu qatla akhihi faqatalahu fa asbaha min al-khasirin. Har zuwa ƙarshen kissar, ya ɗauki makami ya kashe ɗan uwansa. Wannan shine kisan farko da aka fara yi na kisan kai. Kun san saboda me? Saboda hasada. Qur'ani ne ya bayani. Manzo Allah ya ce babu wani ɗan adam a yau a duniya da za a kashe shi face ɗan gidan annabi Adam na farkon nan da ya fara sannal qatla, wallahi yana da zunubi a account ɗinsa. Me ya kai shi ga wannan laifi? Hasada. Sayyidina Umar idan ya zo karanta ayoyin nan na cikin suratu Yusuf sai ya fashe da kuka, ko a sallah ko a mumbari. Da Allah ya ce laqad kana fi Yusuf wa ikhwatihi ayatun lisailin. Mala ƴan uwan Annabi Yusuf gidansu ɗaya, mahaifinsu ɗaya. Ɗazu ba na gaya maka ba in gidanku za su yi maka hasada? Ban gaya maka ba? To ga kisa Annabi Yusuf. Suka haɗe masa kai saboda Allah ya masa wata ni'ima. Har suka zargi uban suka ce inna abana lafi dalalin mubin. Baban su fa annabi ne, suka ce babanmu batacce ne, babanmu yana kan bata mabayyaniya. Idh qalu la Yusuf wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usba inna abana lafi dalalin mubin. Suka yi ƙarya, suka yi hasada, suka yi sharri, har sai da hasada ta kai su suka ce uqtulu Yusuf, ku kashe shi. Ɗaya a cikinsu ya ba da shawara ya ce la taqtulu Yusuf wa alquhu fi ghayabatil jubbi, ku samu wata rijiya mai zurfi mai duhu ku wulla shi a ciki saboda hasada. Wai shine mai dama dama fa. Yace ku jefa shi a ciki, watakila matafiya in sun zo ɗiban ruwa sa tsince su tafi da shi mu huta. Wallahi tallahi ba abin da yasa suka yi masa wannan in ba hasada ba. Matsalar hasada ciwo ne na zuciya ɓoyayye, a ƙirji yake. Duk wani bala'in duniya yana haɗuwa ga mai ciwon hasada, haka malamai suka faɗa. Masu hikima suke cewa duk wanda yake da abu guda uku a kansa to babu shi babu jin daɗin rayuwa har ya mutu. Ka ji su, duk wanda abubuwa uku suka haɗu masa, ka shiga uku, ka tara kaya mai nauyi, ba kai ba hutu a rayuwarka. Alhikidu, ka san me hikidu? Bahaushe ya ce hikidi, me hikidi? Ƙullata. Wasu ba su da kirki a cikin mu malam. Ka ƙullaci ɗan uwanka haka kurum, kana ta faɗa da shi, bai hana ka ci ba, bai hana ka sha ba, bai hana ka fita ba, bai hana ka komai ba, kawai kana ƙullatan mutum. Me ya maka? Ba jayayya ku taɓa yi ba, ba musu ku taɓa yi ba, ba kaddara ma kun yi musu kun yi jayayya. Kai ta dakon mutum a cikin zuciyarka, kai ka san space ɗin da ya ɗauka a cikin zuciyarka. Akwai wanda fa in ya zo wuri ya ga wani baya iya zama, zai ce su wani suna nan ba zan zauna ba, ya kullace shi. Wal hasad, da hasada. Duk wanda yake da hasada ba shi ba rayuwa mai daɗi. Wallahi kowa fi kowa ni'ima a ido.
Wallahi yana kwanciya a bacci ya ta birgima a gadonsa, wallahi baya iya bacci dan da ya tuno damuwa, wallahi ba zai iya bacci ba. Wasu'ul khuluq, da mummunan ɗabi'a. Shi mai hasada malam, ga dattin da yake kansa, akwai ƙiyayya, akwai hikidi, akwai gaba, akwai fushi, akwai jin damuwa akan me yasa wani ya samu, ga kullata, ga kin yadda da abin da Allah ya yi, ga hammi, ga gammi, ga huzuni, ga neman sharri, at-taraqqub wa tajassus. Ya sa maka ido, yana ta bibiyarka, Allah Allah yake yi hasara ta same ka sai yi murna. Ko ana maka jaje a baki ne zai faɗa, wallahi a zuciya murna yake. Wallahi malam, a cikin mutane akwai wanda in bala'i ya same ka daɗi zai ji. Kai, a cikin mutane akwai yau in an ce wani ya mutu, wallahi zai kwanan farin ciki. Kuma shi mai hasada malam, wato wani irin tabarau ne da shi da leƙe, kullun jira yake waje wata da'ira ta bala'i ta same ka. Ai ya gamu da aiki. Duka wannan malamai suke faɗa. Wal qalaq, ga rashin bacci, ga rudewa, ga satar kallo. In ya ji ka fara gini a can, sai ya je ya duba, da daddare zai tafi. In ya ji ka buɗe shago a can, ba zai iya bacci ba. In ya ji wani alheri ya same ka, malam, masifa ta kai ga yau fa mutum zai gina gida, wallahi bai isa ya fenti ba. Wallahi sai dai ka shafa, me ake cewa wannan abun, wai screening. Sai dai kai screening ka bashi da bakin siminti a ciki, kuma ka cancare gidanka. A waje ba baka isa ba, ka isa ba. Ga wani in ya gina gida wasu ce masha Allah, sai ya ƙara da tabarakallah, saboda miyagu tsinannu. Wallahi mota wani in ya ganka mai lafiya, wallahi malam, iya mata mummunan kallo, abin ya kullace shi, sai dai ka ji ka je ka ci karo, akuya guda ta sa mota ka ta yi kwandem, ka zo kauce akuya ka faɗa rami. Riga an kasa ta ƙwarai, mai hasada wallahi malam, kana zama sai ta farke. Tsautsayi sai kai ka zauna akan kusa, kana miƙiya suka ji ka. Wani ya ce malam, a ma'aikatar mu ni wani abu yana damuna, duk da na saka sabuwar riga na je wurin aiki, malam, wallahi bana dawo da ita lafiya kalau, ko dai in zauna akan kusa, ko in je masallaci wani ya take min hantsarta in yaga ta. Ko ya ce ba zai taɓa yiwa ba. Ya ce malam, na kasa. Na ce kana da mai hasada ne a tare da kai. In aka yi maka hasada, ƙaramin haɗari sai ya ja maka asara, sai abin ka ya tsaya can. Wani ne na gindin ka yake yaƙar ka, baka sani ba. To me maganin wannan? Azkar, zikiri, ustaz. Ko ba don komai ba ma, ko don ni'imar da Allah ya maka, tsaya ka roki Allah malam. Wallahi wannan duniyar ba a cinta da zaman lafiya. In baka tsaya kai da gaske ba, wallahi tallahi za su yaƙe ka iya yaƙa, kuma za su sheƙar da kai, za su zubar da kai. Na ce hasada ne. To duk mai hasada yana da wannan. Mushrikan Larabawa, mushrikan Qurayshawa, Annabi Muhammadu ba su ƙyale shi ba sai da suka yi masa hasada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai suka hasade shi. Yanzu zai so mai da abin bauta guda ɗaya, yanzu zai zo ya nuna mana ba wani abin bauta sai Allah shi shi kadai. A ja'ala al-alihata ilahan wahida. Wannan wani abun mamaki ya kawo mana. A unzila alaihi dhikru min bainina, yana tsakaninmu muna tare da shi aka sauka masa da Alqur'ani, wai ya ce ya fi mu. Suka yi masa hasada, suka zama yan wuta. Allah ya nuna musu annabi annabi ne, ga wata ya tsage, sun ce in kai annabi ne wata ya tsage, ya tsage, ba su yadda ba. Ya musu bayanin Baitul Maqdis, abin da ke faruwa a ƙasar da ba su taɓa ganin ya je ba. Allah ya kai shi a Isra'i da Mi'raji, wallahi suka ce matsafi ne, ba su yadda ba. Ibn al-Qayyim yana cewa ita hasada mummunan ɗabi'a ne mai zubar da mutuncin ɗan adam da kimarsa da darajarsa. Yace kamar yadda Allah ya ce wa dulau takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Shi mai hasada tsiyarsa ɗabi'ar kafirai ne da shi. Wato in ka samu ni'ima, shi burinsa ta bare da dai a ce wane yana da shi, gwanda ni ma ban da shi, shi bai da shi ne ma ban da shi. Gobara za ta same ka, wallahi murna zai sai ka daina ka ƙyale shi kaɗan ma ya gani. Wallahi duk mutumin da masifa za ta samu ɗan uwansa ya iya buɗe baki a cikin jama'a ya faɗi wannan, hasud ne. Alal aƙalli ka tuna sujjadar da yake yi, ka roƙan masa alheri a wajen Allah. Qalbiyun ghalib, ciwo ne na zuciya mai rinjayar ɗan adam.
Sai ka yi da gaske. Ya ce ba wanda yake kuɓuta da hasada sai kaɗan daga cikin mutane. Ilal qalil minan nas. Shi sa ya ce an ce ma khala jasadun min hasadin. Kalla ka samu wani gangan jiki ba ce yana da hasada. A kowa yana da hasada. A sai Ibn Taymiyya ya bayani, ya ce lakin la'imu yubdihi. La'im mai zunubi, mai laifi, mai sabon Allah, sai ya bayyana hasadar. Kenan shaidan ya fi ƙarfinsa, ya kasa danne ta. Wal karimu yukhfihi. Ibn Taymiyya ya ce mai karamci sai ɓoye hasadarsa. In ya ga Allah ya maka ni'ima, ko ya ji ba daɗi, sai ya gaya zuciyar, eh, Allah ne ya ga dama, wani Allah ya maka albarka, wani Allah ya taimako, ya danne zuciyar. Ko da za ta yi ƙoƙarin ta bayyana, sai ya hana ta. Shine alkarim, in ji Ibn Taymiyya, Allah ya masa rahama. Ibn al-Jauzi ya ce ka sani yana cikin abubuwan da aka sa a cikin zukatan mutane shine yin hasada akan ni'ima, alhasad ala ni'ami. Ɗabi'ar ɗan adam in ya ga ni'ima tattare da wani sai ya mai hasada. Wallahi har akan lafiya malam, wallahi malam, in Allah ya baka lafiya da yawa, wani sai ya maka hasada. Haka ɗabi'ar mutane suke da alghibta, burin ina ma ni ne, ina ma ni ne, wa hubbur rifa, da son kullun ni ne a sama, kamar aluja, kullun kai a sama. Wai shi dan adam wai ba wanda zai fi shi, wai kar wani ya fi shi a kuɗi, wai kar wani ya fi shi a ilimi, wai kar wani ya fi shi a matsayi, wai kar wani ya samu. Kai an taɓa rayuwa kullum kai ne a sama? Kana jin ka zo duniya ba wanda zai fi ka? Wallahi ka rinka ganin bakin ciki a rayuwarka har ka mutu. Ka canja, ka zama mumini, ka zama salihi, ka zama na ƙwarai. Kaji malamai suna faɗa, kowa ma yana da shi, tsoron Allah sai sa ya take abin. In ka ji abin ya kullo sai ka danne shi, baka da damuwa in ka fi ƙarfin zuciyarka. ‘Yan uwana musulmi, zuciya ba ta da ƙashi, tana iya sarrafuwa ko ta hanyar alheri ko ta hanyar sharri. Mai hasada in yana da daman da zai hana wannan iskar da kake shaƙa, wallahi sai ya hana ta ta zo ka shaƙe ta. Kaji malamai ne suka faɗa, mai maka hasada inda yadda zai iya kafa gate, iska ta Allah da ake sha, oxygen ko wata, ya hana ka ka sha ta, wallahi sai ya hana ta zo wajenka. Da haka ka shirya, kar ka ɗauka mahasadi ƙaramin aduwi ne. Mahasadi babban abokin gaba ne, kuma ba a iya yaƙarsa sai da zikiri, sai da addu'a, sai da roƙon Allah. Ballantana ya zo ya bi ka akan abin da kake so. Allah ya faɗa akan hasada, wanda ba sa so wasu su ci gaba, wanda ba sa so su ga ɗaukakan wani, wanda ba sa so su ga wani ya yi albarka, ba sa so su ga wani ya ci gaba. Am lahum nasibun min al-mulki, suna da wani rabo ne wajen mulki da ake bayarwa a duniya. Fa idan la yu'tuna an-nasa naqira, ashe da suna da shi da naqiri, abin da ya kai naqiri dan ƙaramin abu ba su isa su ba, ba za su ba kowa ba. Da su suke da mulki, da su suke da arziki, da su suke da wadata, za su hana kowa sai wanda suke so, sai karan kansu. Am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allahu min fadli, am yahsuduna an-nas, hasada suke wa mutane akan abin da Allah ya ba su na falala tasa. Faqad atayna ala Ibrahim alkitaba wal hikmata wa atainahum mulkan azima. Hasada kuke saboda Allah ya ba wani kaza? Ka kasa bacci saboda Allah ya fifita wani akan ka? Ka shiga kunci saboda Allah ya ba wani damar da bai baka ba? To malam mai hasada malam, ko da yana da damar ma, yana da abin da kake da shi din, bakin ciki yake, me yasa za ka yi tarayya da shi?
Lafiya ce yana da ita, kai ma wai Allah baka, wai me yasa Allah zai baka? Rufin asiri da cin abinci da wurin zama yana da shi, to wai kai me yasa Allah zai baka? Ilimi ne Allah ya baka, shi ma ya bashi nasa, wai me yasa wai? Ka duba yadda ake tuhuman Allah malam. Wa yake ba da mulki? Allah. Wa yake ba da lafiya? Allah. Wa yake raba dukiya? Allah. Wa yake ba da matsayi? Allah. Kana jin a kasuwa ake siya? Kana jin ƙoƙarinsa ne bashi? Qul illahumma malikal mulk tu'ti al mulka man tasha wa tanzi'u al mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha. Kuji man tasha, man tasha, man tasha, wa tudhillu man tasha biyadika al khair. Allah a hannunsa alheri yake gaba ɗaya. Kana son alheri ka nema wajen Allah. Innaka ala kulli shay'in qadir. Duk mai hasada faɗa yake da Allah. In baka sani ba to ka sani. Annabi ya gamu da hasada malam, kafirai. Allah ya ce in suka ga ka zo wucewa, kai ka ce su kashe ka da idansu, kai ka ce su sama ka maita ka mutu. Wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra. In sun ji Qur'ani yana tashi, in sun ji wa'azi yana tashi, kamar sa kashe ka, kamar sa harbe ka, kamar sa maka sammu, kamar sa maka maita, su halakar da kai da idanuwansu malam. Ashe mai hasada malam da idansu in ya maka mummunan kallo, wallahi malam sai ka ji ba daɗi. Malam mai hasada in ya maka wani mugun kallo, zaka so ba za ka sake haɗa ido da shi ba malam. Wa yaquluna innahu la majnun, suna cewa ai annabi mahaukaci ne. Na'am, mai hasada malam ko farar riga kasa sai ya ce ku ne ba ku gane ba, baka ce. Wallahi mai hasada ko taimako kai sai ya ce ba fa dan Allah ya ba, ku ne ba ku wance ce ba, ni na san wane ba dan Allah ya ba. Mai hasada duk aikin alheri da wani yayi zai ce ka san ta inda yake samun kuɗin banza, dan yayi wani abun mamaki ne. Malam ba zai barka ka huta ba. Kai mai hasada ba kai ba, ƴaƴanka ma ba zai bari ka huta ba, su huta ba wallahi. Ya jefe ka, ya jefe ƴaƴanka. Wallahi motar ka in ya gani sai tofa mata yawo. Wallahi inuwar ka mai hasada in ya gani wallahi sai ya bi ta da mugun kallo. Malamai suka ce ita hasada shuka sharri take a cikin zuciyar ɗan adam, kuma hasada tana cikin ɗabi'ar Yahudawa. Halin ba Yahude hasada, su ne na farkon da suka fara yin hasada a cikin wannan al'umma bayan ɗan annabi Adam. Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani, ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitabi walal mushrikina an yunzala alaykum min khairin min rabbikum wallahu yahtassu bi rahmatihi man yasha wallahu dhul fadli alazim. Allah ce wadda kasirun min ahli alkitabi law yurdunakum min ba'di imanikum kuffara. Ashe akan imani ana iya maka hasada, so suke ku zama kafirai, ku mutu ku shiga wuta kamar yadda su ma ƴan wuta ne. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce kar ku yi fushi da junanku, kada ku yi kiyayya da junanku, kada ku yi hasada, wala tahasadu wala tadabaru, ku daina juya baya. Dan uwansa, dan uwa ya ga dan uwansa ya juya baya saboda baya son shi. Wala akwai wanda ka zo wuce yana ganin ka a mota sai haka. Akwai wanda da ka zo wuri sai sun kuya, ba zai iya ba, ya gamu da ciwo ustaz bai sani ba. Wala tadabaru, ka san tadabur? Kau da kai, ka ƙi ka kula shi saboda wani abu yana kullatar ka. Wa kunu ibadallahi ikhwana, annabi ya ce ku zama yan uwan juna bayin Allah. Manzo Allah ya yabi mai hali mai kyau, ya ce yau an jima kaɗan ta waccar kofan wani ɗan aljanna zai shigo muku. Suka ce to waye wannan mutumin, waye wannan? Suke ta tarakubi suna bibiyar hanyar masallaci, ƙofar masallaci. Kawai sai ga wani bawan Allah miskini talaka, wallahi ba san da shi ba. Ha, to yanzu a hadisin ma ko sunansa ba faɗa ba saboda ba san shi ba. Wani da kake gani kare na shi wallahi ya fi ka matsayi a wajen Allah, kana shirme. Ya koma can gefen majalisi ya zauna, sai ai annabi yana karatu ana leƙawa ana kallonsa, shi bai san an faɗa ba. Sai bayan annabi ya tashi daga majalisi sai wani ya bi shi, ya ce da Allah ko za ka karɓi baƙunci na?
Ya ce kamar ya zan ɗan zo gidanka da Allah karɓa kunci na. Ya ce bismillah. Ya zauna a gidansa, ba abincin kirki. Aka kwanta da daddare, ga mutumin nan bai tashi tsakiyar dare yana ta sallah yana karatu ba. Ya ga dan kawai shafa'insa da wuturi yayi. Washe gari ya tafi gona, ya je yana ta kiwon dabbobinsa, tumakinsa. Lokacin sallah ya sai da gurin annabi ya sallah. Da an gama sai ya tafi wajen sana'arsa, bai harka da kowa, bai mu'amala da kowa. In ka gan shi a cikin mutane, kasuwa ya je zai sai da dabbarsa ko zai sai abincin da zai ci. Kwana ɗaya haka, kwana biyu haka, kwana uku haka, sai ban Allah ya ce zan tafi. Ya ce to na gode, sai an jima, Allah ya albarka. Ba a gaya masa ba fa. Sai ce ni fa ba bakunci na zo na fi sabilillahi ba, leƙen asiri na zo. Me ya faru? Ya ce kai ko me kake yi? Annabi ya ce kai dan aljanna. Ya ce ni? Ya ce ƙwarai, annabi ya ce mana za ka zo ka shigo. Ka duba malam, kawaicin annabi bai gaya mai ba, shi ma wahayi aka yi masa. Sai ce to wallahi ni dai ban san wani abu. Ya ce to ni dai ina da wata ɗabi'a. Ya ce a duniya bana hasada. Ya ce duk wanda na ga Allah ya sa ya fi ni da wani abu, ya ce wallahi bana damuwa, kuma bana kwana da wani ɗan adam. Kullum dare sai na ce Allah ka yafe wa duk wanda ya bata mu. Ya ce ban taɓa kwanciya bacci ina ɗauke da wani ba. Hikiri baya yi, baya hasada, baya hikiri. Haka kake? Ya ce ƙwarai kuwa. Ya ce in dai Allah zai bani aljanna to ba da sadaka ko sallah ba, da wannan ne. Ya ce na gode, na tafi. Hakan kuma annabi ya tabbatar musu. Me yasa annabi ya faɗi wannan? Saboda yaban aikin alkhairi. Da haka ya ku yan uwana musulmi, a ƙarshe malamai sun yi ta faɗa, sun yi ta jan kunne akan halin mai hasada don mu kiyaye mu gyara. Wani ya ce na kai kuka zaluncin masu zalunci masu yi da ni. Ya ce wallahi sai na lura duk mutumin da Allah ya bashi shugabanci to sai an mai hasada. Ya ce wa shakautu min zulmil wushati wa lam ajid za su'ud. In ya zo ba sai ya zo ba, ba a lissafa shi, ba a gayyatar sa ɗaurin aure, bai da komai, gairu muhassadi. A ce banza, ina ruwan mutane da kai, ko hasada ba za a maka ba. Imamu Shafi'i Allah ya masa rahama ya ce na yi ƙoƙarin in zauna da mutane lafiya, na yi hikimomin dabarun zama da mutane lafiya, mutum ɗaya ne ya bani wahala. Ya ce hasidi mai man hasada. Ya ce ni na sha wahala akan mai man hasada, in bi shi ta can ya kauce, in yi masa kaza ya kauce, ya ƙi. Ya ce to yaya za a yi in iya zaman lafiya da farantawa wanda yake baƙin ciki akan wata ni'ima da Allah ya wani ɗan adam? Wa kaifa yudari almar'u hasida ni'matin? Ina ai ba za ka taɓa yi ba. Ma'ana duk abin da mai hasada za ka yi masa, wallahi tallahi ba za ka biya mai buƙata ba. Abin da yasa nake son rufe maka da wannan shine, duk wanda yake maka hasada, duk abin da za ka masa ba za ka biya shi ba, kai dan Allah kawai. Dan uwana, hasada ciwo ne, hasada laifi ne, hasada zunubi ne. Kuma kun ji abin da malamai suke faɗa. Hasada tana gidan kowa. Waye yake fin ƙarfin hasada? Mai sa ta a kafa ya take ta. Me yake take ta? Tsoron Allah. Allah ka ba mu tsoronka. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. Muna roƙon Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Wannan ƙasa tamu Najeriya, Allah Ubangiji ya yaye mana fitintunun da muke ciki: talauci, matsin rayuwa, rashin ciniki a kasuwa, rashin kwanciyar hankali, tsadar rayuwa da kayan masarufi. Allah ka takaita mana ba dan halinmu ba. Ya Allah ka biya mana bukatunmu ba dan halinmu ba. Ya Allah ka ba mu ruwa, ka ba mu damana mai albarka. Ya Allah, wannan zafin rana da muka sha wannan shekara, Allah ka sa mu samu ninki ninki ninkin baninsu a damuna. Ya Ubangiji, ka ba mu arziki mai yawa, ka ba mu lafiya mai yawa, ka ba mu nisan kwana mai tsawo. Allah ka ɗora mu akan imani, Allah ka ɗora mu akan wato tawakkali ga Allah tabaraka wa ta'ala. Ubangiji, muna roƙonka ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Yan uwana, arewa tana kamawa da wuta, tunda yanzu ma tana cikin kamawa da wuta. Muna kira ga 'yan siyasa, kun yi alkawari kafin mu zaɓe ku da 'yan kudinku da 'yan arewanku, muka ce muku daga cikin manyan damuwoyinmu a arewa da aka hana mu zaman lafiya, an hana mu noma mu 'yan arewa, an hana mu shiga kasuwanni mu 'yan arewa, hanyoyinmu masu kyau an hana mu bin su mu 'yan arewa, an yawo da bindiga a kasuwanninmu mu 'yan arewa, an bi mu masallatanmu ana kashe mu mu 'yan arewa.
An bi ƙauyukanmu inda suke mana noma da kiwo, an hana mu, an hana mu shiga dajikanmu, an hana mu noma dajikanmu, an hana mu kaza. An shuka mana wasu mutane a cikinmu sun hana mu kwanciyar hankali da zaman lafiya. Yau ƙalla ka samu wata jiha arewa da ake zaman lafiya in ba irin jihar Kano da Jigawa ba, su ne ake buga misali da su. Allah ya dawo mana zaman lafiya. Jihar Katsina ko a cikin gari fa, a cikin gari da wasu ƙauyuka, da rana za ka ga mutane da bindigoginsu suna yawo malam, ba soja ba, ba ɗan sanda ba, sai dai a gan shi a ce yallaɓai. Su zo su sai ciniki da sayayya a cikin mutane ana kallon su, su kashe wanda suka ga dama, su bar wanda suka ga dama, su tsare hanyar da suka ga dama, su yi abin da suka ga dama. Ina wanda muka ba su ƙuri'u? Ina alƙawarin da kai yallaɓai? Ina maganganun da ka faɗa 'yan jarida suka rubuta? Kace mana ko kwana kaza ba za a yi ba sai ka kashe matsalar zaman lafiyar Najeriya da Arewa, saboda kai ka san sirrin. Haka ka faɗa, kace ka san sirrin. Shugabanni yanzu ne ba su gane ba, amma kai ka sani. Amma yau gashi ranka dai ka hau sama da kwana 100 kaza shiru, ko kun hau sama da kwana 100 kaza shiru. Wallahi idan ba mu miƙe da addu'a muka dage da tunatar da mutanen nan ba fa, dan inda muke da zaman lafiya, wallahi tallahi za su hana mu sakat, su samu gudun hijira. Ya Allah, ka yaye mana wannan bala'i. Allah, ka ba mu shugabanni masu tsoron Allah. Ya Ubangiji, ka samu ka hada mu da masu tausayin mu. Ubangiji Allah, in masu yi ne ka sa su yi, Allah ka taimake su. Idan ba masu yi ba ne, Allah ka canja mana su cikin ruwan sanyi, ka kawo mana wanda za su yi. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.